Baiwa Allah yi mana da irin waɗannan mutane zakakurai kamar shi Alhaji Ahmad Sa'idu Sufi da kake gani, shugaban kamfanin Super Investment, shi ne fa sarki na Coca-Cola. Mu muke korafi a kasuwar Singa an yi abin da ba daidai ba, mu ne kuma ma mu zo mu faɗi abin da aka yi na daidai a kasuwar Singa, ba wasu ba. Da mu muke korafi akan irin raunin shugabanci da aka samu, yanzu kuma aka samu shugabanci ingantacce. Wajibi ne mai wannan shugabanci na Barista na Muhammad Zakari biyayya. Na son yi amfani da wannan dama miƙa jaje ga wato wani daga cikin ɗan kasuwanmu, Alhaji Zaharaddin, wanda aka fi sani da Bagobiri, wanda da iftila'in gobara, wanda makoci ne da inda ya gobara da shahararren ofis ɗinmu na ƙungiyar kasuwar Singa Market Development Association. Na son amfani da wannan dama kuma miƙawa ƙungiyar kasuwa ta Singa Market Development Association ƙarƙashin jagorancin Barista Junaidu Muhammad Zakari jajenmu, duba da gurin nan ya shafi ita kanta ofis ɗin ƙungiya. Alhamdulillahi, ofis babu abin da ya same shi sai ɗan abin da ba a rasa ba na abin da ya shafi rufi, wanda da abubuwa na ofis ɗin su da alhamdulillah suna nan kamar yadda suka kamata, kuma ofis an daɗa gyara shi ma kuma ya ci gaba da tafiya kamar yadda ya kamata. Ina so in yi amfani da wannan dama in gode wa mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf bisa sahalewa da ita ƙarƙashin mataimakinsa na musamman Abba Ɗanlami Alasan wajen ganin cewar an wadata kasuwar Singa da manya-manyan fitilu na lantarki kamar yadda ake sa a dukkan tituna ko'ina da hanyoyin kwalbati na ruwa, wanda wannan abu, wannan SA na mai girma gwamna, wato shi Abba Ɗanlami Alasan, dama mun san barewa ba ta gudu ɗan ta dafe, shi ma mahaifinsa yana daga cikin trustee iyaye na wannan ƙungiya ta uwar ƙungiyar kasuwar Singa, Singa Market Development Association. To saboda haka duk wata matsaloli na kasuwar Singa ya san yadda zai warware su, duk wasu alkhairai na kasuwar Singa da zai samu kasuwar Singa ya san yadda zai kullo su. Allah ya saka masa da alkhairi, kuma Allah ya riko da hannayen mai girma gwamna ya ci gaba da ayyukan da suka kamata, ya ci gaba da sauraron mu mu 'yan kasuwa, mu kuma Allah ya ba mu ikon ci gaba da yi masa biyayya wajen ganin cewar ya sauke haƙƙunan 'yan kasuwa na jihar Kano, na kasuwar Singa da faɗin jihar Kano gabaki ɗaya. Ina so in yi wani jan hankali wanda mutane ya kamata su fahimta. Akwai wasu maganganu da aka yi kwanakin baya akan wani hanshakin kamfanin mai albarka na ɗaya daga cikin iyayen Singa Market Development Association, wato Alhaji Ahmadu Sa'idu Sufi, Sufaye Investment. Kwanaki wasu sun magana, yanzu ma nan na sake jin wasu 'yan jarida sun ɗauko wani rahoto wanda ba su bi abin irin yadda ya kamata ba. Abin da nake son ga mutane, baiwa Allah yi mana da irin waɗannan mutane zakakurai kamar shi Alhaji Ahmad Sa'idu Sufi da kake gani, shugaban kamfanin Sufaye Investment, shi ne fa sarki na Coca-Cola. Ba kasuwar Singa kaɗai ba, ba jihar Kano kaɗai ba, ba arewacin Najeriya kaɗai ba, ba kai ita kanta Najeriya kaɗai ba, na Afirka ma gaba ɗaya, ina jima ya zama na duniya. To baiwa ce da Allah ya mana wanda in ya tattara ƙarfinsa a guri guda, to gosulo ba a san titin da zai iya riƙe ma irin wannan harkokin ba. Wannan ne dalilin da ya sa bayan yana da branch a Bello Road, sai ya duba ya ga mashiga ta jihar Kano ta ko ina guda shidan nan ba inda ba a je an kafa satarakta ba, wanda an buɗe kamar guda uku yanzu. Idan ka taho, duk mutumin da zai zo daga yankin Katsina ko wasu gurare, idan izo Rijiyar Lemo zai ga branch na Super Investment. Kaga an rage ma aiki, an rage cunkoso, an samu wa da mutane aiki. Wannan ne yasa aka tafi Haɗeja Road, nan ma aka sake yin wani wanda duk ya to daga Haɗeja, duk da kan da ya to nan yankin Gabasawa, Geza, gabasin nan namu da kake gani Gumel, idan izo nan ba tare da ya ƙaraso ba zai sai kayansa daga nan ikoma. An rage cunkoso, an samar wa da mutane ayyuka. Wannan dalilin ne yasa watan da i gabata, watan azumi, kowa ya ga lokacin da mai girma gwamna ya ɗauki award ya bashi na samawa da mutane ayyuka da tsabtace harkokin kasuwanci da bawa jihar Kano gudunmuwa akan al'amuran kasuwanci. Saboda haka mutane su kiyaye da wannan. Mu ne a kasuwar Singa, mu muke korafi a kasuwar Singa an yi abin da ba daidai ba, mu ne kuma ma mu zo mu faɗi abin da aka yi na daidai a kasuwar Singa, ba wasu ba. To abin da nake so in ja hankalin al'umma su gane, hanyar mota daban, hanyar al'umma daban. Babu dalilin da wani zai zo ya ce wai yana jin yunwa, wai mota ta tare mar hanyar da zai wuce ya je ya samu abinci. Ba gaskiya ba ne. Idan aka tashi Ana yin titi, wannan titi na mota ne, wannan kuma gefe za a ga wajen hanyar harkokin al'umma zuwa su wuce su tafiya su inda za su. Kuma shi wannan gosulo shi kansa da kake gani ba fatansa muke ba, amma shi kansa mu a kasuwar Singa akwai irin ma'anarsa wanda idan da kasuwar Singan sayau take, to da ba mamaki wannan abin ya iya taɓa wasu al'amuran ma da suka shafi harkokinmu na tsaro. A kiyaye, ba fatan gosulo muke yi ba.
Amma tunda Al'umma suka bara, watakila idan aka kalli abin za a iya ga ko akwai ƙanshin
Da al'ummar da suka ɓara, mu ne muka daɗe muna kira akan irin lokacin da kasuwar Singa ta samu halinta a baya, aka samu ɗan caji ambel shiga kasuwar nan kamar baƙin biri a gonan masara, ausa giran auka biran, babu wanda ba a wulaƙanta ba, da ƙananan 'yan kasuwa da manyan 'yan kasuwa. Aka zo iyayen kasuwa suka haɗu suka haɗa kai, wajibi ne mu mara musu baya ƙarƙashin jagorancin Barista Junaidu Muhammad Zakar. Kowa ya garan 1 ga watan 8 shekarar da ta gabata inda aka yi zanga-zanga a faɗin ƙasar nan, wanda har da nan jihar Kano, wanda tsayawar wannan ƙa'imi shugaba Barista Junaidu Muhammad Zakari ya sa iya kwanakin nan da aka yi a gida ba a zo ba. Mu muna kasuwa, mu kanmu da kake gani, wallahi tallahi sai mu tashi mu tafi mu dawo mu tada shi a gun shi ko bacci sai dai barawo. Haka aka zo aka sake buɗe kasuwa zare, babu wanda ya rasa. To wannan ya cancanci a girmama shi, wannan ya cancanci a mutunta shi, wannan ya cancanci a daɗa ƙara man lokaci a ci gaba da bujuro da al'amuran alkhairi a kasuwar Singa, saboda kasuwancin nan na kasuwar Singa yana da alaƙa da kowa, ba mu iya 'yan kasuwar Singa ne kawai muke da alaƙa da shi ba, yana da alaƙa da kowa, da zaman lafiyar jihar Kano, da zaman lafiyar al'umma, da ci gaban gwamnati, da ci gaban ragowar al'umma wajen ganin cewar an samu damar da ta kamata. To kasuwanci
Suna ganin cewar wannan shugabanci da kake ta magana a Singa, wasu 'yan tsirari ne, ba an tafi bai ɗaya ba.
Duk wanda yake a kasuwar Singa mai ruwa da tsaki, su aka haɗu suka kassasa wannan shugabanci. Mu kuma da mu muke korafi akan irin raunin shugabanci da aka samu, yanzu kuma aka samu shugabanci ingantacce, wajibi ne mai wannan shugabanci na Barista Junaidu Muhammad Zakari biyayya. Ba muna bin sa ne don wani abu ba, ba kuma albashi ake ba mu ba, shi ma ba albashi ake ba shi ba. A'a, wannan kasuwa ta mu idan ta tsira to kowa ya tsira, al'umma za su samu sanyin rayuwa, sannan ita kanta gwamnati za ta samu sauƙin gudanar da ayyukan da jami'ai na kowane ɓangare, agencies da ɓangaren jami'an tsaro, da ana nan an haɗa kai da su wajen ganin cewar an bi doka, an bi oda, an bi tsari. Ina kira ga al'umma sani, shugabancin kasuwa ko gane ba neman kuɗi ba ne. Mun ji kishin kishin wasu suna koma gefe, kai ɗan caji an bel me kamanta a kasuwar da za ka zo ka rinka tunani. To duk mai tunanin cewar zai je kullo wani abu a gefe, ko yi wani shiri, ko a fili ko a ɓoye, a kasuwar Singa muke, kuma muna nan mun yi tsayuwar gwamin jaki wajen ganin cewar duk abin da aka zo da shi na ci gaba mun ba shi goyon baya. Idan aka zo da akasin wannan za mu ce ba mu yadda ba. Muna nan mun zuba ido, wajibi ne wannan shugabanci a fito a ci gaba da ba shi haɗin kai. Ina kira ga ragowar mutane masu rauni da yan baledi da yan dako, akwai kwakwaran tagomashi yana nan ya taho da kasama zai zo ma'aikatar kasuwanci. Ƙungiyar mu ta kasuwa ta haɗu da ɓangaren gwamnati, za a sama wa mutane tagomashin alheri. Ba zan yi azarbaɓi ba, amma wani abu ne wanda kowa sai ya dara. Kasuwanmu za ta ci gaba da haskawa, kasuwanmu za ta ci gaba da bin tsari na doka da oda. Waɗanda suke tunanin kuma za su je su riƙo wani gutsun ma ko suna wasu surutai, muna saurara kuwa an fi mu bakin surutu ne ko an fi mu ƙorafi ne. Tun muna wannan surutun ne wajen ganin cewar an samu ka'imancin shugabanci. Yanzu ko an samu ƙarƙashin Barista Junaidu Muhammad Zakari, yi biyayya mu a gare mu wajibi ne. Sannan babu wani wanda zai zo ya koma ya riƙo wasu ƙulle-ƙulle ya ce zai dawo da harkokin ƙungiyar kasuwa a baya, mu zuba masa ido. Za mu fito da mutum fili, kuma za mu gaya wa al'umma shi, kuma za mu tabbatar da shi a matsayinsa na enemy of progress. Duba da cewa gaba ɗaya iyayen nan namu na kasuwa yanzu Allah ya haɗa mana kansu, tun daga kan Alhaji Salisu Sambaju zuwa kan Alhaji Muhammadu Adakawa, zuwa kan Alhaji Ali Balarabi, zuwa kan Alhaji Abdullahi Dan Gongola, zuwa kan Alhaji Yusuf Abdullahi, zuwa kan Alhaji Ashiru Ali Ɗan Musa, zuwa kan shugaban kwamitin dattawa na kasuwar Sabon Gari kuma trustee a kasuwar Singa Alhaji Ibrahim Dan Yaro, ga jigo Alhaji Sani Isa da muke tare da shi, ga shi Alhaji Ahmad Sa'idu Sufi Ahmad SS, wato shugaban Sufaye Investment, sarkin Coca-Cola. Gashi Allah ya ba mu shi, gashi Alhaji Sani Trader, duk muna da su, kuma Allah ya sa an haɗa kai, kuma duk abu idan izo ana duban mai matsalar kasuwa ana gyara na kasuwa daga na sama na ƙasa, kowa muna cikin nutsuwa da kwanciyar hankali. Kare wani ya zo mana da wani tsari, mu magana ba wahala take ba mu ba.
Mu magana mun san ta, mun iya ta, kuma mu ne muka isa mu fito mu ce ga abin da aka yi na gaskiya don saɓanin wannan, saboda a lokacin da wasu ke jin tsoro ma, mu ba mu ji tsoron wani ɗan caji ambel ba. To baka ajiye komai a kasuwar Singa ba, ko murjin zare baka ajiye ba. Ka je ka tafi a Saudiya, baka ji kunya ba. A Saudiya ka zo ka rinka ganin mutum, babban mutum, ka ce za ka zage shi. To mu da muna nan, mu ma sai mu a ruwan nan an barara, wallahi tallahi sai in sa askar su kama mana kai. Saboda haka abin da muke magana shine a mutunta iyayen kasuwa, sun zo da alkhairi. A mutunta jagoranci na shugabancin Barista Junaidu Muhammad Zakari, ya zo da alheri, ba dare ba rana abin da ike yi kenan, ba albashi ake biyan sa. Ya kamata mu ma a mutunta mu dan muna goyon bayan gaskiya, kuma fatan mu a zauna lafiya. Ƙarshe abin da nake buƙata shine a zauna lafiya, a bi doka, a bi oda, a ci gaba da bawa gwamnatin mai girma Abba Kabir Yusuf haɗin kai. Abba Kabir Yusuf yana ganin darajar iyayenmu na kasuwa, yana ganin darajar ƙungiyar Singa Market Development Association ƙarƙashin jagora Muhammad Barista da Muhammad Zakari. Mu ma ko ka fatanin yan kasuwa sun ga muna ganin mutuncin gwamna, muna ganin girman gwamna, kuma za mu ci gaba da bawa mai girma gwamna goyon baya wajen ganin cewar ya sauke duk nauyin da suke kansa. Allah ya taimaki kasuwar mu ta Singa, ya taimaki jihar Kano da ƙasar mu Najeriya baki ɗaya.